Digital Imam Online TV, TV, TV.
Da mutum da sauransu. To shine Annabi ya ce, ni fa duk wanda ya ganni a mafarki, to haƙiƙa ni ya gani. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya ganni a mafarki, haƙiƙa ni ya gani, domin shaiɗan baya misaltuwa da ni. Ma'ana shaiɗan ko aljani baya zuwa yayi kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aljani zai iya zuwa ya maka kama da wani, zai iya zuwa maka a suran wani, amma an haramta masa ya iya zuwa a suran manzan Allah ko a kamannin manzan Allah. To a nan wasu sai suka ce, to idan mutum ya yi mafarkin Annabi, to dole sai ya ga, wai sharaɗi ne sai ya ga Annabi a suran Annabi. Wasu malamai suka ce ba sharaɗi ba ne sai ka ga Annabi a suransa. Za ka iya ganin manzan Allah a mafarki, amma ba ka gan shi a fari ba, sai ka gan shi a baƙi. Za ka iya ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, sai ka ga ma wani mutum ka gani, sai a ce maka manzan Allah ne a mafarki, kuma duk manzan Allah ka gani. Wai cewa suke yi shi mafarki wato na manzan Allah yana in ikas ne akan yanayinka da ɗabi'unka da halayenka. Da ka iya ganin manzan Allah a wani yanayi, to wannan yanayin yana nuni ne zuwa ga yanayin da kai kake ciki. Fassaran yana dawowa ne zuwa ga yanayin da kai kake ciki. Akwai waɗanda da dama sun ga manzan Allah cikin sahabban manzan Allah, a cikin tabi'ai, a cikin tabi'u tabi'ina. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yayi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da safe ya zo ya faɗa min sai da tuna Maimuna, ya ce na yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jiya. Sai da tuna Maimuna ta ɗauko masa madubin da manzan Allah yake kallo. Da ta ba mu Abdullahi ibn Abbas madubin, yana duba madubin kawai, da ya kalli madubin sai ya ga Annabi Muhammad a cikin madubin. Haka ɗaya daga cikin manya-manyan magabata, al-Imamul Kisa'i, ya ce ya yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah ya ce masa, ka karanta min Alƙur'ani, shin kai ne Kisa'i? Sai ya ce ni ne Kisa'i. Sai to karanta min Alƙur'ani. Sai ya ce yayi, zan karanta maka Ƙur'ani ya Rasulallah, wani sura zan karanta maka? Sai Annabi ya ce karanta min Safati. Sai na fara karanta wa safati safa fazzajirati zajra. Ya ce sai na ji manzan Allah ya taɓa ƙirjina yana ce min hasbuk, ya ishe ka haka. Yana ce la'ubahiyan bikal mala'ikata gadan, na maka alkawarin ran alkiyama sai na nuna mala'iku na faɗa musu waye kai. Al'imamul Kisa'i. Kuma al'imamul Kisa'i ɗin aka ce ya taɓa yin mafarkin Abu Hamza Az-Zayyat, Hamzatu Zayyat, ɗaya ne daga cikin malaman ƙira'a. Ya ce na yi mafarkinsa, da na yi mafarkinsa sai na ce masa mai Allah ya yi da kai? Ya ce Allah ya ji kaina saboda Alƙur'ani. Ya ce amma mafarkinsa da na yi sai na ga matsayinsa a aljanna da na gan shi kamar yana matsayin gurin da misalin wanda yake ƙasa da kuma taurarin da suke sama, maraban yanda yake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Abu Hamzata Zayyat ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman ƙira'a na Alƙur'ani. To kai ma idan ka yi mafarkin manzan Allah bushara ne, idan ka yi mafarkin manzon Allah alkhairi ne, idan ka yi mafarkin manzon Allah yana nuna da akwai wani kula al'inaya na Ubangiji tsakaninka da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai za ka iya mafarkin manzon Allah ma kana cikin wani rafkanuwa ko saɓan Allah ko ka kwanta cikin wani laifi, kawai sai ka yi mafarkin manzon Allah. Wannan yana nuna maka faɗakarwa ne mai ƙarfi daga Allah da yake nuna ka gyara ayyukanka. Allah yana son ka, shi yasa Allah ya nuna maka ahabbul khalqi ilaihi wa akramul khalqi alaihi, mafi soyuwan halitta zuwa gare shi kuma mafi girman halitta a gurinsa. Allah ya nuna mana manzon Allah. حدثنا محمد بن بشار حدثنا ومحمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة An Abi Husayn an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna ash-shaytana la yatasawwaru bi aw la yatashabbahu bi. Muhammad ibn Bashar ya ba mu labari da Muhammad ibn Musanna, sun ce Muhammad ibn Ja'far ya ba mu labari, Shu'ba ya ba mu labari, Abu Hussein ya ba mu labari daga Abu Salih, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce: man ra'ani fil manam, wanda ya ganni a mafarki, faqad ra'ani, haƙiƙa ni ya gani, fa inna shaytana la yatasawwaru bi, domin shaiɗan bai zuwa a kamannina, aw la yatashabbahu bi, bai kama da ni. At-tasawwur da at-tashabbuh, idan an ce at-tasawwur shine ya shiga cikin suran manzan Allah, idan an ce at-tashabbuh shine ya zo a kamannin manzan Allah, wanda duka shaidanu suna iya yi, su zo a sura ko su zo a kamanni. To duka shaidan bai da iko ya iya kamanni da kaman manzan Allah ko kuma ya iya shiga cikin suran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin abin da Allah ya kiyaye manzan Allah da shi, shaidan ba zai iya kamantuwa da kamansa ba. Don haka a gaskiya ba dole in ka ga manzan Allah sai a suran manzan Allah da aka karanta mana a littafi, kana Rasulullahi fakhman mufakkaman, atwala min al-marbu, aksara min al-mushazzab, azim al-hama, rajul al-sha'r, dakm al-karadis, in faraqat aqisatuhu faraqa, wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznayhi idza huwa waffarahu, aqna al-irnayn, lahu nurun ya'luhu ashnaba. Wannan duka surorin ba dole sai a wannan suran da ka iya ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a suran da ba wannan suran ba, kuma haƙiƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani. Da yawa malamai sun faɗi haka, kuma malamai sun ce idan ka ga manzan Allah a mafarki to alama ne na kana da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma alama ne na Allah Ubangiji yana son ka. Dan kyauta ne, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadli azim. Zaka iya ganin mutum mai ibada ne, zaka iya ganin mutum mai tsayuwan dare ne, mai yawan salati ne, amma shi baya ganin annabin a mafarki. Sai kaga wani kuma kawai gashi nan gashi nan dai, amma sai kaga yana ganin manzon Allah a mafarki. Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce: qallama ta'ti alwaridatul ilahiyya illa baghta li alla yadda'iha al-ubbad bi wujud al-isti'dad. Da yawa alwaridatul ilahiyya ba sa zuwa wa mutum sai unexpected, lokacin da mutum bai zato sai kawai waridi ya zo mishi daga gurin Allah. Abinda ake nufi da waridi shine kamar misali wannan mafarkin manzon Allah, ko kuma misali mafarkin aljanna, ko kuma misali wani abu na yanayin imani, ko wani abu na yanayin tsoron Allah, duka sunansu alwaridatul ilahiyya. To mafi yawa ba su zuwa wa mutum sai lokacin da bai zato, kawai sai kaga kwatsam ka samu kanka cikin yanayin ganin manzon Allah a mafarki, ko kuma wani yanayi na imani, ko wani yanayi na tsoron Allah. Saboda wannan kawai bonanza ne na hadaran Allah. Allah ne yake watsa wannan bonanzan ga waɗanda yake so. Li'alla yadda ihal ubbad bi wujudi listi'dad, saboda kar masu bautan Allah su yi da'awan madadi, su yi da'awan waridatul ilahiyya saboda isti'dad na ibada da suke yi. Da ka iya zuwa ka yi salatin annabi 1000, 10,000, 50,000, 70,000, baka ga manzon Allah ba. Ka shekara kana kiyamun laili baka ga manzon Allah ba, saboda wannan ibadan naka ba bai kai ya zamo tukwicin sai zamo ka ga manzon Allah ba. Shi yasa Allah yake ba da wannan tukwicin ba zata, saboda kar mutum ya zaci aikinsa ne yasa aka bashi wannan tukwicin, aikinsa ne yasa aka masa wannan kyauta. Saboda haka zaka ga mafi yawa wasu masu ibada ne amma ba su ga manzon Allah ba, amma Allah ba zai haramta musu ba, su ma soyayya ne hakan. Amma wasu kuma za ka ga suna nan dai kullum ga sunan ga sunan dai, amma kuma sai ka ga mutum yana ganin manzon Allah akai akai. Sai yasa mu ba mu musu, duk wanda ya ce mana ya ga manzon Allah to mu ba mu musu, ba mu ce ƙarya ba ne, ba za mu ce a'a ba ne. In ka yi ƙarya wa manzon Allah to annabi ya ce ka je ka nemi makwancinka a gidan wuta.